Yaya za ka shawo kan dattawan Arewa da wasu daga cikin masu kaɗa ƙuri'a a yankin wajen karɓuwarka? Kuma ta yaya za ka kare kanka daga zargin nuna wariya a lokacin da kake gwamnan jihar Anambra?
Of Anambra State.
Well, when people say that,
A duk lokacin da na ji wannan maganar, nakan tambayi kaina ko me yasa mutane ke faɗar hakan?
You know they're not saying.
Alhali kuwa su kansu sun san cewa ba gaskiya ba ce.
Oh, I get
Mutane na cewa na mai da 'yan Arewa saniyar ware, sannan kuma na tilasta musu amfani da katin zama a jihar da dai sauran irin waɗannan maganganu.
In my 8 years
To a cikin shekaru 8 da na ina gwamna, dukkan kwamishinonin 'yan sandan da suka yi aiki tare da ni sun fito ne daga Arewa. Babban ma hadimi na wanda ke kula da tsaro na, sunansa Muhammad, ɗan Kano ne. To ta yaya zan haɗa kai da kwamishinonin 'yan sanda wajen aikata wannan abu? Alhali babban mai kula da tsaro na wanda nake tare da shi a kowane lokacin ɗan Arewa ne, kuma har yau muna tare da shi.
Coming from
Kuma yana daga cikin ƙwararrun jami'an 'yan sanda da na taɓa haɗuwa da su a rayuwata.
Today,
Mun zama kamar 'yan uwa, shi ɗan Arewa kuma Musulmi. Don haka ta yaya zan aikata irin wannan abin da ake zargina da shi? A lokacin da nake harkokin banki ma, babban abokina wanda yanzu haka ya kai kololo a harkan banki, shi ma ɗan Arewa ne. Haka ma ina da abokai da dama daga Arewa cikin jami'an tsaro a Najeriya nan.
Of banking career.
Gaskiya ina mamakin inda waɗannan maganganu ke fitowa, amma dai na san akwai wasu manyan mutanen waɗanda ke yaɗa ƙarairayi domin cusa wa mutane ƙiyayya. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da zan kawo ƙarshen su.
And telling them lie. And these are some of the things I want to dismantle.
Okay, that's mean the issue of identity.
To yanzu kana nufin zancen katin shaidar zama a jihar Anambra shaci faɗi ne?
It never happened. It never
A'a, hakan bai taɓa faruwa ba. Duk wanda yake buƙatar katin shaida, wato ID card, to sai dai ya je ya yi shi bisa raɗin kansa saboda wasu buƙatu kamar batun zirga-zirga da makamantansu.
Like I said,
Babu inda muka tilasta wa mutane amfani da kati. Kuma kamar yadda na bayyana tun da fari, babu ta yadda zan riƙa musguna wani rukuni na al'umma alhalin kuwa rayuwa tana hannunsu.
is in their hands.
Mr. Obi, what message will you like
Mr. Obi, wani sako kake son isarwa ga al'ummar Arewa dangane da hangen nesan ka?
Leadership and commitment toward addressing their concern?
Well, I first always said, if I have opportunity of serving Nigeria today,
Babban burina dai a yau idan na samu damar zama shugaban Najeriya, to shine mai da hankali kacokan akan yankin Arewa. Ina kuma da dalilai na da dama.
We have today
Babban arzikin da muke da shi a Najeriya dai shine noma, kuma Arewan nan na da mafi girman filayen noma a Najeriya. Hukumar Abinci ta Duniya ma ta ce Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasashen da ke fama da matsananciyar yunwa a duniya. Rahoton ta ya nuna cewa cikin wannan shekara ta 2026 ɗin nan kadai, akalla mutanen Najeriya miliyan 35 to za su iya fadawa cikin matsanancin talauci. To kaga bai kamata hakan ta faru ba.
Are going to
Muna da yalwar ƙasa mai albarka, amma a yau ba ma amfani da kusan kaso 60 cikin 100 na filayen nomanmu a Najeriya.
Mr. Obi, me zaka ce kan zargin da wasu 'yan Najeriya ke yi cewa ba ka nesanta kanka da IPOB, ƙungiyar da gwamnatin tarayya ta ayyana a matsayin ƙungiyar ta'addanci?
I've always distanced myself from
Na sha nesanta kaina da ayyukansu a tun lokacin da suka bullo da batunsu na zaman dirshin a gida a duk ranakun Litinin.
When they were doing
Na fito fili na yi Allah wadai da hakan.
Condemn the activity.
Ba na goyon bayan aikata abin da bai dace ba, ko da kuwa wane ne ke aikata shi. Na sha bayyana cewa ɓata gari sun mamaye wasu al'amuranmu, kuma ko da yaushe ina nesanta kaina da ayyukansu.
Always condemned the
Abin da nake cewa to shine, idan na zama shugaban Najeriya, zan tattauna da duk wasu waɗanda ke tada ƙayar baya, ko Sunday Igboho ko kuma wata ƙungiyar daga arewacin Najeriya. To sai dai kuma wasu na yaɗa farfagandar cewa wai ina goyon bayan Nnamdi Kanu. Wannan kuwa ba gaskiya ba ne.
No, that's not what it is.
Kana nufin baka goyon bayan Nnamdi Kanu?
No, I'm saying let us look at the genesis of all.
Abin da nake cewa dai shine ya kamata mu binciki musabbabin taɓarɓarewar al'amura domin warware matsalolin da suke haddasa waɗannan rikice-rikice. Amma tabbas ba na goyon bayan aikata abin da bai dace ba. Ko da kuwa ni ne mai aikata wannan abin da bai dace ban, to kawai dole ne in fuskanci abin da na aikata. Duk da haka, idan kana son wato samun haɗin kan al'umma da zaman lafiya mai ɗorewa, to kuma ai kaga dole ne ka tattauna da kowa tare da tabbatar da hujjoji kafin ɗaukar mataki.
Me yasa ka zaɓi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa? Kuma me ya jawo rabuwar kai da aka samu a ADC wanda ya shafi Atiku Abubakar har ya sa kuka ɗauki waccan mataki?
That decisions.
There was no disagreement within.
Babu rikici a cikin jam'iyyar ADC. A kullum ina cewa akwai mutane nagari a jam'iyyar wadda na bari. Misali, shugaban ADC David Mark babban mutum ne a wajena, kuma ina girmama shi.
Chairman of ADC Is a respected elder brother whom I will remain respectful as long as I'm involved in Nigerian politics and as a Nigerian. Atiku Abubakar is my leader.
Atiku Abubakar shugabana ne, kuma mutum ne da zan ci gaba da girmama shi har zuwa ƙarshen rayuwata.
So
Da ya samu wasu matsaloli na shari'a da suka janyo cece kuce, kuma har yanzu ana ci gaba da fuskantar su. Akwai kuma wasu batutuwan da suka fi ƙarfi na.
Issues
Don haka, domin kaucewa ƙara haifar da rudani, kawai sai na yanke shawarar ficewa daga jam'iyyar. Ni da Rabi'u Kwankwaso don mun tattauna ƙwarai kan yadda za mu yi aiki tare saboda ciyar da Najeriya nan gaba. Muna da ra'ayi iri ɗaya akan hidimtawa Najeriya da al'umma.
In living
Kwankwaso ya yi imani da fitar da mutane daga talauci ta hanyar ilimi da ba talakawa dama domin su bunƙasa rayuwarsu da kansu. Ni ma imani na kenan.
Come together
Kuma ina ganin wannan shine abin da Najeriya ke buƙata. Idan ka zuba jari a fannin ilimi, za ka samar da al'umma mai ilimi da kuma ƙwarewa. Kuma wannan shine ginshikin ci gaba na kowace ƙasa.
Also believes in pulling people out of poverty. He believes that a child of nobody can be